Wannan labarin, an samu bullowar mace cikin jerin gwarazan mazaje da suke ƙoƙarin tsayawa neman takarar kujerar shugabancin ƙananan hukumomi a jihar Kano. Ma'ana dai, Bilkisu Indabo, wacce ita ce kantomar riƙo a ƙaramar hukumar Wudil, ko kuma a ce kantomar riƙo da ta gabata, domin kuwa ta ma ajiye aikinta. Kamar yadda kuke gani, tare da mallakar wannan fom ɗin mai taken Expression of Interest Chairmanship. Kamar yadda idon ku yake gane muku, mace kenan gwarzuwa a cikin jerin mazaje da suka shirya tsayawa takarar ƙananan hukumomi a faɗin jihar Kano, wato ƙananan hukumomi 44. Takarar da aka bayyana akalla sama da mutane 450 zuwa yanzu su ne suka fito tare da yunƙurin nuna ra'ayinsu na tsayawa takara a mabambantan ƙananan hukumomi. Kafin zuwan wannan lokaci dai, Bilkisu Indabo ta kasance ita ce kantomar riƙo a ƙaramar hukumar Wudil da ke jihar Kano, wanda al'ummar ƙaramar Wudil suke ci gaba da nuna farin ciki da kuma jin daɗin yadda ta jagorance su, wanda ma su ne suka tsaya kai da fata tsayin daka don ganin ta fito wannan takara bayan kiraye-kiraye da suka shafa tsawon lokaci na ta fito wannan takara. Wanda kuma kamar yadda yake hukumar INEC ta yi umarni, duk mai buƙatar ya tsaya takarar kujera ta ciyaman ko kuma kamsila a wannan zaɓe mai tunkarowa, to fa tabbas sai ya ajiye mukaminsa na gwamnati. Inda a safiyar ranar wannan Litinin ɗin 2 ga watan 9 na shekarar 2024, Bilkisu Indabo ta ajiye aikinta na kantomar riƙo da ke ƙaramar hukumar Wudil, tare da bayyana ƙudurinta da manufarta na tsayawa takarar kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Wudil domin tsamo su daga ruwa, kamar yadda ta ɗauki hanya a riƙon kantoma da ta yi. Yaya kuke ganin wannan yunkuri na Bilkisu Indabo? Mata a siyasa kenan. Kuna ganin za a bar mata kayanta a matsayinta na mace, ko kuma me kuke tunani? Kafin zuwan wannan dai, Bilkisu Indabo ta kasance ɗaya daga cikin scholar na madugun ɗariƙar Kwankwasiya, wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Tana daga cikin jerin ɗaliban da ya ɗiba 'yan asalin jihar Kano tare da fita da su ƙasashen waje daban-daban a shekarun baya domin gudanar da karatu. Wanda kuma ta dawo tare da samun wannan nasara, aka danka mata riƙon kantoma. Yanzu kuma a iya cewa mataki na gaba ta yunƙura neman kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Wudil ɗin, duba da irin kiraye-kiraye da al'ummar Wudil suke mata. Amma ko za a bar mata kayanta? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.